Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce gurɓatacce iska ta haddasa zafafan yanayi a kowane ɓangare na duniya. An kawo ƙarshen ɗaya daga cikin wasannin Olympic mafiya ƙalubale, yayin da a yanzu Paris ta karɓa daga Tokyo. Za mu yi waiwaye adon tahiya game da wasannin na Tokyo. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana rahoto mafi girma da aka taɓa shiryawa kan ɗumama yanayi da cewa gargaɗi ne na gaggawa ga bil'adama. Binciken da ɗaruruwan manyan masana kimiyya na duniya suka gudanar, wanda kuma dukan gwamnatocin duniya suka sa wa hannu, ya ce ko shakka babu aikace-aikacen bil'adama su ne suka haddasa zafafa yanayin. Rahoton ya bayyana yadda duniya ke ƙara shiga matsala saboda lamarin. Ga Haruna Shehu Tangaza da fasarar rahoton Roger Harabin, mai yi wa BBC sharhi kan makamashi da muhalli.
Wutar daji na ci a Turkiyya da kuma Girka. Hakanan ma tana ci a California. A shekarun baya, kwamitin ba zai kasance da ƙwarin gwiwar zargin sauyin yanayi game da matsanancin zafin da ke haddasa wutar ba, to amma ba yanzu ba.
Lamarin na shaida mana cewa babu tababa harkokin bil'adama na haddasa sauyin yanayi da kuma sa lamuran matsanancin yanayi ƙara ƙarfafa da kuma tsananta. Abu na biyu, hakan yana nuna cewa sauyin yanayi na shafar kowane yanki a duniyarmu.
Duniya na ji, to amma ba ta kiyayewa. Duniya na ji, amma ba ta ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakin da ya wadata. A sakamakon haka kuma, sauyin yanayi ya kasance matsalar da muke fuskanta a halin yanzu. Babu wanda yake da kariya, kuma ma tana ƙara ta'azzara cikin sauri.
Ƙarin zafin zai sauya tsarin yanayi tare da haddasa ƙarin fari da matsanancin zafi da kuma ƙarin ruwan sama, in ji masu bincike.
Wannan ci gaban ɗumamar duniya na da mummunar illa. Tuni mun fara ganin ƙaruwar tsanani da yawaitar mugun zafi a ko'ina cikin duniya, sannan tuni mun fara ganin sauye-sauye ga matsanancin ruwan sama.
London ta kaɗu da ganin ruwa ya malale wasu yankuna a 'yan makonnin da suka wuce. Yanayin ruwan sama na da wuyar hasashe, to amma ƙwararru sun ce ga baki ɗaya arewacin Turai zai samu ruwan sama mai tarin yawa. Ƙanƙara na narkewa a yankin Arctic fiye da yadda masana kimiyya da yawa suka yi hasashe. Hakan na haddasa ruwan teku yin toroko, abin da ke haddasa ambaliyar ruwa a gaɓar tekun. Teku za ta ci gaba da tumbatsa na tsawon dubban shekaru, saboda a ƙarƙashin tekun ya riga ya ɗauki zafi.
Idan muka gaggauta yin ragi mai yawa kan hitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli, za mu iya taƙaita ɗumamar yanayi ya zuwa matakin digiri 1.5 na ma'aunin zafi fiye da yadda yake a ƙarshen shekarun 1800. To amma idan ba mu aiwatar da manufofin da muke da su ba da kuma ƙarfafa su, to ba za mu cimma buri ba.
Halayyar siyasa na sauyawa. Alal misali, wasu ƙasashe na samun motocin da ke aiki da lantarki ko kuma ma fasaha mara gurɓata muhalli domin ɗumama gida. A kalamin wani masanin ilimin kimiyya, ba mu riga mun kwan ciki ba, to amma idan muna son kaucewa bala'i, dole ne mu zabge yawan hayaƙi mai ɓata muhalli yanzu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan ɗumamar yanayin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ai a Mali sun ce wasu da ake jin 'yan jihadi ne sun hallaka mutane fiye da 40 a arewacin ƙasar. 'Yan gwagwarmaya a kan babura sun kai hari a ƙauyuka uku inda suka kashe mutane iya iya wasu. A makwabciyar Burkina Faso kuma, akalla sojoji 12 sun rasa rayukansu a harin da ake zargin masu kishin Islama da kaiwa kusa da iyakan Mali. Wata rundunar ƙasashen kudancin Afirka za ta ƙaddamar da farmaki a arewacin Mozambique don tallafawa sojojin ƙasar a yaƙin da suke da masu kishin Islama. Afirka ta Kudu, Botswana, Angola, Tanzania, Zimbabwe da kuma Lesotho su ne ke yin karo-karen dakarun waɗanda za su iske sojojin ruwan da 1,000 waɗanda aka tura Mozambique ɗin a watan jiya. An yi jana'izar tsohon shugaban sashen Hausa na BBC Isa Abba Adamu a nan London. Jiya Lahadi ya rasu bayan ya fama da rashin lafiya ta gajeren lokaci, shekarunsa 60 a duniya. Ya kwashe fiye da shekara 20 yana aiki da BBC. Marigayi Isa Abba Adamu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya huɗu. A Singapore an sallami wata jaririyar da aka ce ake jin ita ce mafi kankanta a lokacin da aka haife ta.
Daga wani asibiti a Singapore ɗin bayan an kwashe watanni 18 ana mata magani ka'in da na'in. A lokacin da aka haifi Kwek Yu Juan, nauyinta gram 212 ne kacal, wato kwatankwacin girman lemun zaƙi. To amma a yanzu nauyin Kwek ɗin ya kai kilogram 6 da ɗoriya. To bari kuma mu je Tokyo inda aka kammala wasannin Olympic bayan an kwashe fiye da makonni 2 ana gogayya. Amurka ce kan gaba wajen samun lambobin yabo, sannan China da Japan mai masaukin baki. A lokacin bikin rihe gasar an karrama al'adun Japan ɗin, sannan dukan 'yan wasan sun gode wa jama'ar Japan ɗin kan yadda suka karɓi bakuncin wasannin a tsakiyar annobar corona. Ba a ƙyale 'yan kallo shiga filin wasannin Olympic ɗin ba, to amma mutane da yawa sun hito don ƙoƙarin hango irin abubuwan da ke faruwa a ciki. To ko waɗanne irin abubuwa ne za a iya tunawa game da gasar Olympic ɗin ta Tokyo? Wakilin BBC a can Rupert Wingfield Hayes ya yi mana waiwayi a dan tahiya. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton.
Wannan shine abin da zaka tarar idan kai ƙoƙarin zuwa filin wasan Olympics a daren jiya. Ɗaruruwan 'yan sanda sun tare hanyoyin shiga tare da baiwa jama'a umarnin kada su tsaya. Hatta wasannin wutar rufe gasar ba su wuce daƙiƙa 15 ba. Amma idan hukumomi ƙoƙari suke su hana taruwar jama'ar da aka samu a lokacin buɗe gasar, to ko sun gaza. Iyalin Uno masu ƙaunar wasanni sun shafe makonni 2n da suka wuce liƙe da talabijin. Kuma a wajensu kallon wasannin a talabijin ba abu ba ne mai armashi.
Ina matuƙar son in shiga in kalli wasannin, da bambanci sosai tsakanin kallo a talabijin da kuma a je wajen domin a kalli wasannin.
Kamar a wata ƙasar ake yin wasannin, a talabijin kawai muke iya kallo. Muna jin cewar wasannin sun mana nisa sosai.
Makonni 2n da suka gabata sun kasance wani labari na biranen Tokyo biyu. Akwai ɗaya da ke bayan wannan katangar inda aka gudanar da ƙayatattun wasanni da kuma gagarumar nasara ga Japan. Sai kuma wani birnin na Tokyo da ke wajen katangar inda a yawancin lokuta ba za ma ka iya lura da cewa wasannin Olympics na gudana ba. A cikin katangar gwajin da ake yi wa mutane kulli yaumin ya sa an iya shawo kan annobar, amma a wajenta kuma annobar na ƙaruwa. Masu suka sun ce gasar Olympics ɗin ta laƙushe kuɗaɗe kuma ta bar ƙasar ba tare da wadatattun kayan gwajin cutar corona ba kuma allurar rigakafi.
It has left a scar on the Japanese society.
Ta bar tabo a jikin al'ummar Japan, ma'ana kan mutane ya rabu, sannan wasannin sun bar ƙasar da bashin tattalin arziki da kuma na lafiya. Idan ka kalli alƙaluma a Tokyo, za ka ga cewa sun ƙaru sosai.
Just exponentially increasing.
Babu shakka lambobin yabon da Japan ta samu da bata taɓa samu ba sun faranta wa ƙasar mai karɓar bakunci. Sai dai yayin da gasar ta zo ƙarshe, an bar birnin da ya karɓi bakuncin wasannin da matsaloli na lafiya.
To a fagen wasannin dai Harry Kane na tattaunawa da shugaban kulob ɗin ƙwallon ƙafar Tottenham Espirito Santo yayin da ake ci gaba da fuskantar rashin tabbas game da makomar kyaftin ɗin Ingilar kama a shiga kaka Premier League ta bana. A watan Yuni Manchester City ta nuna sha'awar sayan Harry Kane ɗin kan fam miliyan 100, to amma Tottenham ɗin bata sallama mata ba. A wani ɓangaren kuma Chelsea na gab da kitse cinikin Romelu Lukaku ɗan wasan gaban Inter Milan. Shine dan ƙwallo mafi tsada da Chelsea ta taɓa saya, wato kusan fam miliyan 98. To a ƙwallon ƙafa dai, kamar yadda aka sani, Messi ya yi bankwana da Barcelona bayan shekaru 21. Tauraron ɗan ƙwallon Argentina ya yi jawabi mai sosa rai a wani taron manema labarai bayan an tabbatar cewa zai bar Barcelona. Club ɗin ya ce ba zai iya ci gaba da riƙe shi ba saboda wasu dokokin da suka shafi kuɗi. Ana sa ran Messi zai koma Paris Saint-Germain a Faransa. To za ku sami dukkan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.